Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatun Rasula a yage.
Sunana Ado Ahmad Gidan Dabino MON. Kuma an haife ni a 1964, 1 ga watan Janairu, shekara 1964. Wadda yanzu ina da shekara 60 kenan. An haife ni a garin Ɗan Magina, amma an yaye ni a Zangon Bare-Bari cikin birnin Kano. Na yi makaranta allo ta Malam Rabi'u da ke Zangon Bare-Bari. Sannan na shiga makarantar Islamiyya ta Malam Ibrahim da ke nan a bakin titi, gidan Sheikh Malam Tijjani na 'yan mota. Ban kuma samu dama na yi karatun boko ina yaro ba, sai da na girma, bayan na kai shekara 20 a duniya, sannan na kai kaina masallaci Adult Evening Classes, wato da ke nan Shahuci, inda na yi firamare a matsayin shekara 2, daga shekara 1984 zuwa da shida. Sannan na tafi GSS Warure, ita ma da take ta dare ce, ƙarƙashin hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano, wato Agency for Mass Education. Kuma na yi shekara 4 na yi karatun sakandare babba da ƙarama. Kuma na ci gaba da harkar rubuce-rubuce. Ban sake koma makaranta ba sai shekarar 2005, inda na shiga Jami'ar Bayero na karanci fannin ƙwarewa na aikin jarida, wato Professional Diploma in Mass Communication. Na yi kwasa-kwasai na koyon aikin kafinta, na koyar da makafi, wato special education. Mun koya kuma don mu koyar da makafi. Wannan a taƙaice kenan, takaitaccen tarihi. Ina da mata ɗaya da 'ya'ya shida. To, 1984 dai, a wannan shekarar dai shine na fara rubuta gajerun labarai, yau shekara 40 kenan. Kuma ina aika sashen Hausa na DW, wato sashen Hausa na Muryar Jama'ar Jamus. Suna da wani shiri mai suna Taɓa Ka Lashe, wanda ake karanta labarai daga minti 5 zuwa 15, kuma za su biya duk labarin da suka karanta. To, a nan na fara aika gajerun labarai, kuma tun fil azal ina da fikirar ba da labari. Nakan zauna ni da yayata Binta muyi wasan kwaikwayo a rediyo, ma'ana tape recorder mu ɗauka. Nakan iya canja muryoyi a lokacin nan. Muyi ta yaro, ni duk da yaron ne ni, amma nakan iya canja in ta ƙaramin yaro, in yi ta tsoho, in yi ta mace da sauransu. To, wannan ya sa na samu dama har na fara rubuta gajerun labarai. Daga baya kuma aka shawarce ni in faɗaɗa gajerun labaran nan zuwa dogaye, wanda 1990, to shekara 34 kenan, na fara buga littafin Inda So da Ƙauna, aka gan shi a kasuwa. Za su kai 25. Akwai tarihin Sarkin Ban Kano, wanda shi ne guda ɗaya da ni da Sani Yusuf Ayagi muka yi. Sannan akwai ɓangaren shaye-shaye na mata, na rubuta littafi shi ma wanda an fassara shi ma da Turanci, wato Mata da Shaye-shayen Kayan Maye Ina Mafita, da Turanci kuma Young Woman Substance Abuse and the Way Out. Sai kuma wanda muka yi na haɗin gwiwa da Professor Abdalla Uba Adamu, wanda paper ko in ce takardu ne da muka gabatar a ƙasar Jamus, Jami'ar Hamburg. Shi ma an buga shi a matsayin littafi, wato From Oral Literature to Video. To wayannan su ne dai, sauran kuma duk na labarai ne, wasu wasan kwaikwayo, wasu zube, sai kuma waƙa da na yi a kwanan nan wadda na sa mata Taskar Fasaha, na tattara waƙoƙina suna ciki. To wayannan an tattara su ne za su kai guda 25. To, a gurin masu karatu, Inda So da Ƙauna shi ne suka fi so. A gurina ni mai rubutu, Wani Hani ga Allah na fi so. To kaji. Eh, saɓanin wancan ya fi sayuwa, na sai da kwafi sama da 300,000 a iya ƙididdigar da na tsaya, wanda ban ci gaba da yi ba. Idan ka dawo ɓangaren Wani Hani ga Allah, ni shi na fi so, ya fi koyar da darasi, ya fi taɓo rayuwar mutane, harkar siyasa, harkar jami'a, harkar zamantakewa ƙarƙashin mahaifin da ba naka ba da dai sauransu. To waɗannan abubuwan su ne kullum idan na zo ina kallon littafin sai in ga har yanzu akwai abubuwan da suna nan ana yin su. Kuma yanzu daga rubuta shi zuwa yanzu ya fi shekara 20. Kuma a shi ne na yi labarin ƙasar da ban taɓa zuwa ba, na faɗe ta yadda take da gurare da kantuna. Sai bayan shekara 17 da yin littafin sannan na je, wato London kenan. Yadda littafin ya shekara 17 sannan na je London, na je wani kanti ana ce masa Debenhams, ana sai da kayan sawa. Na gan shi a wani gari ana ce masa Birmingham. Na je Birmingham daga Telford, garin da na sauka wajen abokina. Mun tafi mu siyo nama a nan kasuwa da sauransu. To a nan na ga kantin, sai na ce a ɗauke ni a hoto. Shi ya ɗauke ni a hoto ma na tsaya. Sai kuma Clarus, shi kuma na bincika in ga inda zan ga Clarus, kanti ne da ake sai da kayan abinci. To lokacin kuma an babu, ina jin kantin ya mutu a lokacin. To wayannan abubuwan da wasu abubuwa wayanda suna da yawa. Kafin in shahara, kafin a san ni, na taɓa yin mafarki na ganni a kan goron dutse. Na taso kamar tsuntsu haka, ana ta ɗaga mun hannu a Kano da nan. Wannan wasu alamu ne na wasu abubuwa da za su faru, to kuma daga baya Allah ya yi abin da ya yi. To dalilin da ya sa nake son sa kenan. Na yi akwai abubuwa wayanda nan da nan da nan da nan, wani abun ya shafe ni, wani abun ya shafi wani, wani abun ya faru, wani haka, haka, haka. Wancan kuwa labari na soyayya ce, ina so kina so, shi kenan. To shi sa ni na fi son wancan. Su kuma masu karatu sun fi son wancan. Kuma wancan an fi masa hidima sosai dan an yi fim ɗinsa, kuma an fassara shi da Turanci, an sa masa suna The Soul of My Heart. Kuma an karanta shi a jami'o'i na ƙasashen waje kamar Wisconsin da ke a America, SOAS University da ke London, Berlin University, Cologne, Hamburg University da sauran waɗanda ma ban san ma sun karanta shi ba. To shi ya zama wata bakandamiya a wajen masu karatu. Ni kuma a wajena ba shi ne bakandamiya ba, don ko ga wanda na fi so. Ai in ka zama marubuci wanda ya kamata, ko in ce ya ƙware ko ya san yadda ake bincike ake. James Hadley Chase an ce bai taɓa zuwa America ba, amma yana baka labarin America kamar America aka haife shi. Ni ma a lokacin da na tashi ina da abokai waɗanda sun zauna a London, wasu kuma sun zauna a wasu garuruwa da ke kusa da London, sun san London ɗin da sauransu. Su na tambaya. Kuma kamar kantinan ma da wasu gurare da za a hau jirgin ƙasa, tashar jirgin ƙasa ta Paddington daga nan zuwa kaza, kowanne suna ce to daga waje kaza zuwa kaza kilomita nawa ne, ko za a yi minti nawa, ko wani kuɗin jirgi ne nawa za a biya. Duk sai da na tambaya, saboda na ɗauki jarumin na kai shi cikin London, ya yi tafiya, ya je nan, ya je nan, ya je nan. Saboda haka dole in san nisan kilomita, in san kuɗin hawan jirgi, in san kaza, in san kaza, in san kaza. To duka wayannan abokaina wayanda suka zauna a can suka yi karatu kuma mun haɗu mun tattauna da su, sun bani taswirar abin. Wannan shi ne abin da ya faru. To wasu sukan yi, wasu ba sa yi. Wata ta taɓa kawo min gyaran littafi, ta ce mun fito daga jami'a Oxford, za mu shiga mota, mun fi awa 1 muna jiran mota. Sai na ja mata layi na ce, wace jami'ar, ta Kano ko ta Kaduna? A sani na da wayanda suka je Turai, minti 5 ne mota, wata ta tsaya, mai shiga ya shiga, mai tafiya ya tafi. Haka.
Sai yake in ya zo tasha ya tsaya minti kaza, masu shiga su shiga, masu sauka su sauka. In kai wasa ma sai ka ga an wuce da kai inda kake a ba jiran ka za su yi ba, cewa za su yi mai sauka ya sauka ba. A'a, kawai in ka san gari ka san gari, in baka sani ba a cikin mota ana sanarwa an zo gari kaza. In kuma unguwa ce za a ce an zo waje kaza. Misali, da na hau mota daga Bonn, na je wajen Yahuza Salisu Madobi, tsohon ministan ilimi na Nijar, lokacin yana DW. So ba zai iya samun dama ya zo ya tarbe ni ba saboda aiki, sai ce in shigo mota mai namba kaza. Kawai na hau mota mai namba kaza. Ina zuwa, tana zuwa ta ce Deutsche Welle, motar da aka gaya mana. Shikenan ana buɗe ƙofa na sauka na shiga ga ginin Deutsche Welle. Ka gane? To duk guraren da ake zuwa za su ce ga kaza, ga kaza, ga kaza. To kaga ba ta san London ba, ba ta san Oxford ba, kuma ta ce awa 1 ana jiran mota. To kaga ba ta yi bincike ba. To wasu sukan iya yin ƙoƙari gaskiya su bincike, amma wasu gaskiya babu bincike. Ko za a yi aiki, ko za a yi rubutu akan likitanci ko lauya ko kaza, duk wani abu da yake professional ne akwai ƙwarewa a cikinsa, ya kamata ka binciki wannan. Kafin wani hani ga Allah da zan yi Inda So da Ƙauna, shi ma sai da na bincika ya ake auna jini, da wane chemical ko sinadarai ake yi. Akwai ɗorawa, akwai shuɗi, akwai fari, su ake haɗa ko da ja da ɗorawa ne da shuɗi, sai a jujjuya su a haɗa, shi ne za a gwada ma jini. Sai na je asibitin Malami a Nasarawa, na je blood bank da wajen masu aune aunen da waye duk aka nunnuna ya ake, ya ake. Sannan na zo na rubuta. Ka gane? Akwai wani littafin da zan yi akan shari'a, sai da na je kotu ta nan gidan sarki na zauna, ya ake kiran shari'a, ya ake kaza, ya ake kaza, ya ake kaza, saboda kada in zo in faɗe shi ba daidai ba. To wasu mu sukan yi a musamman na yanzu matasa, wasu kuma gaskiya ba sa yi. Shi sa za ka ga an aka zo sai a ga cewa akwai ƙarancin bincike. Kiran kuma da nake gare su shine idan ka zo yin abu na ƙwarewa, likitanci ne, aikin ɗan sanda, aikin lauya, aikin shari'a, aikin me, ka zo ka samu wa'inda suka sani, ka tambaye su domin kai abin ya yi inganci. Wato duk inda za ka je idan ka riƙe al'adarka, to za ka yi daraja, za ka yi ƙima. Mun je Vatican, fadar Papa Roma John Paul a Italy. To ni duk inda na je a duniya bana fasa sa kayan gargajiya. Duk bala'in sanyin da ake, ina sa wando huɗu riga, ina sa wando uku riga huɗu saboda bana son sanyi. To amma idan na shigo kamar ɗaki da yake da hita, zan cire coat da doguwa da ƙarama, in rataye su, in zauna daga ni sai doguwar riga ta ta shadda. Hula ta dama tana cikin jaka ta laptop, in ciro ta, in cire hular sanyi in ajiye, safa hannu in cire, sai in dawo ka ganni ɗan Afirka, ɗan Kano kuma Bahaushe. To da muka je a fadar Papa Roma, sai wata mata daga Brazil tare da mijinta sai ta ce, "Please, can I snap picture with you?" Na ce, "Why not?" Sai ta ba mijinta ya ɗauke mu hoto, ni ma na ba abokin tafiya ta ɗauka. Wata daga Philippines, haka haka ne. To shine sai shi jagoran tafiyar tamu ana ce ma Waziri Ahmadu. Shine darakta na education a wata ƙungiya da ake cewa OIF. OIF tana nufin International, OIF, Organisation Internationale de la Francophonie, wato ƙungiya ce take kula da ƙasashe take masu aikin amfani da Faransanci. Saboda haka sai ya ce, "A Malam Ado, to ko kuɗi za mu sa ne euro 5 5 duk masu ɗaukar hoton nan?" Sai muka yi dariya dai muka yi abun. To ni na je in ga fadar Papa Roma, ni kuma mutane ni suke kallo, ni ake zuwa ana ɗaukar hoto da ni. To shi sa na ce na je kallo, na zama abin kallo. Akwai kuma inda na ce ashe flashing batsa ne a London. Ka gane, ni ma ina London na yi article ai na aiko. Ni ban san batsa ba ce flashing. Kawai an kashe za ka yi flashing, to ka yi batsa ashe. Kaga na yi rubutu dogo, na aiko Aminiya da Leadership ne da sauransu.
To ina can kafin da tunda na yi wata ɗaya, duk wani abu da na gani da ɓata da na yi a London da wa duka ana aikowa, sai mutane su samu labari. To na tuna wata mun je Zaria ana taro, sai wani shi a shi duk batsa muke mu ana ce me aka ce muna cewa flash flash ce wai ba a London ba. To kaji abin yadda yake. Da wasan kwaikwayo da rubutu na fara su shekara ɗaya. 1984 na fara rubutu, 1984 na fara harkar ƙungiyar wasan kwaikwayo ta Gyaran Ya Drama. A nan dai Shahuci. Na zo zan shiga makaranta, na tara suna mitin a wajen. Saboda haka sai na haɗa biyu. Na shiga makaranta, na shiga ƙungiya. Ita ma makaranta ce. Saboda haka a tare muke wasan dandali, ko mun yi zagaye a ƙananan hukumomi na jihar nan, za a yi taron gwamnati wayar da kai kan bakon dauro ko abubuwa dai haka haka wanda ake na lafiya. Ana kiran ƙungiyoyi su zo su yi wasa a gaban gwamna, a gaban sarki, a gaban dagaci, a gaban mai gari, haka dai. To duk mun yi wannan abin. To ka lokaci da muka fara. Amma na fara yin fim wanda za a sa kamara a ɗauka 1994. Yanzu kaga shekara 30 kenan. A lokacin da Inda So da Ƙauna na mai da shi fim tare da sa hannun marigayi Aminu Hassan Yakasai, Allah ji kansa. Kuma ƙungiya ta ta Gyaran Ya muka haɗu da ita, muka shirya wannan fim. Saboda haka wasan dandali da wasan kwaikwayo na fara shi da rubutu. Amma a shiga a ɗauka a matsayin fim 1994. Kaga aƙalla shekara 10. Na shiga bayan shekara 10 ina harkar wasan kwaikwayo na dandali, sannan na zo na yi recording ɗin fim. Ni ba shi na fi so ba. Inda So da Ƙauna na fi so. Shi ne nawa, shi ne na kamfanina, shi ne kuma musabbabin wasu ma suka shigo harkar fim. Domin da ba mu yi wancan ɗin ba, wasu ba za su gani ba. Kuma masu kallo a yanzu wasu ma ba a haife su ba, iyayensu ne suka kalla. Kuma shi mun yi shi ba da neman kuɗi ba. Kusan duk arewacin Najeriya babu jihar da ban shiga neman diloli da za su karɓi haƙƙin mallaka a kan naira 5,000. A ba su permanent. Sannan su baka 3,000 su yi rikodin shekara 2. Haka na dinga. Duk jihohin arewa ba jihar da ban je ba. Wasu guraren na samu wasu sun karɓa a 3,000, wasu a 5,000. Kuma an nunnuna a sinimomi kusan duk arewacin Najeriya. Akwai jihohin da ban je ba, akwai su Mudassiru, su Tijjani Asase da sauransu. Su Abbas Kiru, su wa duk sun tafi wurare daban-daban sun nunnuna. Saboda a lokacin akwai sinimomi kuma ana kallon kuma ana abin. Saboda haka Inda So da Ƙauna na fi so. Saboda ya zama sabab na kafa masana'anta, ya zama sabab na wasu su shigo fim ɗin, ya zama sabab na ka tallata aikin. Ka gane? To shi na fi so saboda ya yi kaza. Wannan ai sai bayan na yi suna, an san ni, na kuma yi fina-finai wajen guda 20 a kamfani na ma. Sannan aka ɗauke ni na yi wannan. Amma a ce wanne aka fi sanin ka, mutane suka fi sanin ka a talabijin, shi ne za a ce Kwana 90. Shi aka fi sani na, saboda waɗanda duk suka yi kallon a baya, wasu yanzu ba kallon suke ba. Masu kallon kuma na yanzu ba su san ma an yi wancan fim ɗin ba. Ka fahimci ya, kaga abin biyu ne. Wancan nan ya zama wata sila ta samo wa wasu aiki, ta samo wa masana'antar kafuwa, ta samo wa kaza. Don mun zuba kuɗin mu ba don mu nemi kuɗi ba, kuma alhamdulillah mun samo wa wasu aikin yi, kuma har yanzu suna cin abinci da shi, sa na fi son sa. Wannan kuma a san ka, a san waye kai a fagen wasan. Don wasu ba su san ma kana wasan ba, sai a yanzu da aka ganin ka Kwana 90. Don wasu ma mamaki, marubucin nan cewa to ai dama abu biyu nake a lokaci ɗaya. To ka ji ni yadda na kasafta. To alhamdulillah, nasara ta farko shine ka fara abu kamar wasa, ba don ka samu kuɗi ba, ba don ka samu suna ba, don kana da wani abu a zuciyarka da kake.
Ke so ka fito da shi, ka sanar da mutane, kuma mutane su kalla ko su karanta su ƙaru, kuma ƙaramar magana sai ta zama babba. Ma'ana shi ne kana yi ba don ka samu kuɗi ba, ka fara samun kuɗi, ka fara samun suna, ka fara samun sanayya da mutane ba a ƙasa iya Najeriya ba, a duk duniya inda ake harshen Hausa ko African languages ko harsunan Afirka, za ka tarar da rubuce-rubuce na a wajen aji wanda wasu har duniya ta tashi ba zan je inda littattafai na suka je ba. Wannan nasara ce ta farko, ka yi aiki ya yaɗu, a san shi ba iya ƙasarka ba, duk duniya, ta Babban Mahaukaci. Kaga wannan nasara ce. Na biyu, ta baka dama ka san mutane a fagen ilimi. Ba zan yi mantawa da 1994, shekara 30, Professor MKM Galadanci ya kira ni. 91 ne ma ko da biyu. Lokacin da yana yin so da kwana ɗaya na biyu bai fito ba. Ce a nemo mai littafin, yana HOD na sa Hausa ne a Nigerian language. Ce kai ne Gidan Dabino? Ce ni ne a kan maka. Ce ka jefa mana Sumayya rijiya, yaushe za ka fito mana ita? Aka yi wasa da dariya dai, zan ba shi labari, ce a baka ban labari. Sai ya fito, da ya fito ban ɗauka na je na kai masa. Kaga shehin malami ne wanda a duniyar harshen Hausa an san Galadanci, irin su Professor Gusau, irin su Professor Ɗankama, dai aka zo aka san juna, irin su marigayi Allah ji kansa Ibrahim Yaro Yahaya, wanda duk mun yi ma'amala da su ta girmama, ta mutuntawa, ba zancen kai yaro ne, ba zancen mu professors ne ko daktoci ne a lokacin. Kaga wannan nasara ce, mutum ya yarda da kai. Dukkanin su wannan da na faɗa ba wanda ba zan je in shiga gidansa ba. Wanda sai in kai ƙarfe 3 a gidansa na dare kafin abin ka. Ka gane? To kaga wannan duk an san su a ɓangaren harshen Hausa. So in ka dawo kuma ɓangaren harkar adabi a me suke suna?
Wasan kwaikwayo.
Education da mass communication, su Professor Abdullah Uba Adamu, an haɗu da su su ma shekaru masu yawa. Kuma duk ba wani abu ne ya haɗa mu da su ba. Shi ma sanadiyyar san Professor Abdullah, bincike ya zo yi kuma ya zo wajena, daga nan muka saba, yanzu ga shi ana tare. Kaga rubutu ya yi amfani. Ban san shi ba, shi ya san ni. Ban san inda yake ba, shi ya san inda nake, kuma shi yake zuwa inda nake neman bincike. Daga nan har muka saba kuma aka zama ɗaya. To kaga wannan duk nasarori ne. Ka san ma'ilimanta, ka san manyan mutane, jama'a gari masu karatu su san ka, kai ta samun saƙonnin wasiƙu. Ina da wasiƙu yanzu sun fi kwafi 10,000 suna nan a ajiye, ba su taɓa ɓata ba. Akwai wani abokina Professor Malam Buba ya taɓa zuwa daga London, sai ya ce mai Gidan Dabino, wasiƙun nan naka wata rana ana son a yi rubutu a kanka sai an tafi London. Na ce ta yaya? Ya ce zan ba ka kuɗi, ina jin ko fa 50 ya bani a lokacin. Ya ce ka je ka yi min photocopy. Na yi photocopy ɗinsu na bashi ya tafi da su SOAS. Ya ce na tambayi Hajiya Balaraba ta ce nata sun ɓata. Na tambayi na Azuma ya ce ko an yi ruwan sama ne? Ruwa a gini ya danne shi. Akwai ma ina jin ko awaki ne suka daka wa musu wawa. To malamai sai ya gudu haka sai ya ce ya kamata a yi photocopy a kai su. Idan ka mutu yanzu, a yanka wannan takardun watsa su. Kai yanzu, ni yanzu durowa ce tana nan a cikin can store. Suna nan takardun. Amma iyalai na mutu zubar da su za su yi, ba amfani da su. Amma ni na da su saboda na san amfanin su da kuma wata ran wani ma zai zo ya rubutu a kai. To ka ga wannan wani abu ne da za a ce shi ma alamu ne na ka yi kaza, ka yi kaza kuma ka samu nasara, ka yi kaza. Ko ba haka ba? To sai me kuma nake son ce a cikin nasarori? Na ɗaya, na biyu kuma ko in ce na uku, na samu national honor, wato lambar yabo ta ƙasa. Tun bayan Abubakar Imam, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Tun bayan Abubakar Imam, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, da aka ba shi lambar yabo matsayin marubuci. A dai sani na, ban san kuma wani marubuci ba a cikin matasa waɗanda daga 1990 zuwa yau da aka ba shi national honor. Sai ni ne na biyu. Wannan nasara ce. Cikin mutum 316, mu shida aka ɗauko daga Kano. Kuma a Kanon ni kaɗai ne na baya baya. Duk sauran wani minista ne, wani gwamna ne, wani mataimakin gwamna ne a lokacin.
Zo aka haɗa da mu aka. Kaga wannan nasara ce, ƙasar ka ta yadda da kayi wani abu, ayyukanka na shekara 30 a kalle su a ce an baka lambar yabo, wadda a Najeriya babu wata lamba da ta fi wannan daraja. Ita ce tafi kowace daraja. Duk lambar yabon da za a baka, to ka kula lamba one ita ce aka baka national honor. Lamba za a baka ita kai tsaye haka kawai ba dan an ba da sunanka, sai an yi bincike a kanka. Waye kai, me kake, ya halinka, ya ƙungiyoyin da kake, tafiye-tafiyen da ke, ma'amalolin da kake, duka sai an ta bin diddigi an ga in ka taci tsaf sannan a baka. Ba kuma an kai wani laifi a ƙasa ana iya karɓewa a ce an janye, saboda ai tana da daraja. Aba ce mai kima da daraja. An kai wani laifin sai a ce an janye, saboda ai ƙasar za ka zuba wa da mutunci, ba wai kai kanka kawai ba. Kaga wannan abin ce. Sannan a harkar samun nasarori, na yi hulɗoɗi da mutane da ƙungiyoyi daga wurare daban-daban, duka a harkar rubutun nan ne. Misali UNESCO da nake magana, kaga ita ma mun yi aiki da ita, OIF mun yi aiki da ita, da sauran NGO a cikin ƙasar Nijar da mawallafa irin su Gashingo, irin su Albasa da sauransu, duk za ka ga an yi hulɗoɗi da su, wanda in ba dan ka yi rubutun ba, ba dan an ji sunanka ba, ba dan ka yi sunan ka shahara ba, ba za ma a san da kai ba, ba kuma za a neme ka ba. Kuma na samu nasarar daga buga littafi nawa har ya kai na kafa kamfani da nake wallafa littattafai na mutane ma daga wurare daban-daban, na ilimi, na siyasa, na sauran abubuwa da yawa na yi. To kaga alhamdulillah za a ce an samu nasara. Kuma ka taimaka wasu su ma sun zama marubuta, ko sun yi rubutu, ko sun buga, ko sun yi launching, ko sun yi kaza haka duka. Wannan hanyoyi ne da ka samu nasara. Ko ba komai ba ka riƙe abin da ka sani kai kaɗai ba, ba ka kuma riƙe ɗaukakar ko sunan ka kai kaɗai ba, ka taimaki wasu, wasu sun samu wani abu. To zan tuna lokacin da zan buga littafi na na farko, shekara 30 kenan da huɗu baya, naira 5,000 nake nema ban da ita. 5,000 kacal zan buga, ban da ita. Keke nake yawo da shi, amma na Giginyu wajen su Yusuf Adamu, wajen su Lawan Adamu, wajen su Nasiru Mudi Giginyu. Bana gidan Profesa Ibrahim Araya, gidan Galadanci, gidan Gusau. Nan kai a gyara mun, nan kaza, nan kaza. Ka zo 5,000 nake son samu. Da kyar dai na zo, Allah ya ji ƙan rai, Alhaji Nura na Alhaji Sharif Bala, a maƙocinmu ne, ya ce to kaga zo ga yanda za a yi, ka je ka yi plate, ka yi typesetting, ka yi kaza, ka yi kaza, haka dai yadda ake dai, wato direct labor. Na farko na yi typesetting, lokacin ma compographic ake. Wanke abin dodon ake wankewa a cikin dark room. In an wanke shi sannan a zo a yanka a lillika shi a kan kwali. Shine kamar layout na. In kuma aka yi kuskure, rubutun da aka yi, kamar misali aka zo wajen biliya aka sa diliya, to sai a bugo B ɗin ita kaɗai. Sai a zo sai ka yanke wannan da, sai ka yanko B ɗin, sai ka liƙa a wajen, ka toshe ta, saboda ba za ka iya komawa ka ce a sake typing ba. Ka gane? Yanzu ko ai gyara za ka yi kawai ka shigar da shi a cikin laptop. To wannan ba gyara. Abin da aka buga a ciki gyara sai dai ka je ka ce ba, ba, ɗa, ko kuma in sunan za ka canja kamar sa Ada, to kuma Ado ne. Ko dai a bugo ma O ɗin, ko a buga ma Adan gaba ɗaya, sai ka yanki Adan, sai ka ɗauki wancan sai ka ɗora. To wani lokacin kuma idan aka yi bugo abin ya yi tsayi, in ka ɗora shi ne sai ka ga orthography ya haɗe ya matse. Haka muka yi. Bayan na yi na gama na samu dai 5,000 ɗin, aka buga littafin aka sai da shi 8,000. Kaga nasara ta farko kenan. Na yi a 1990 na buga shi 5,000 da kyar, na kuma samu riba dubu. Sai ya zama a lokacin nan da nan shine littafin da ya fi sayuwa Har kuma yau zuwa yau ba, daga 1990 zuwa yau ba a samu littafin da aka sayar kamar sa ba. Sama da kwafi 300,000. Shi sa ma suke cewa the best selling Hausa novel. Wannan nasara ce. A ƙalubale ne wanda an haɗu da shi kafin a buga littafin. Akwai wani ƙalubale wanda lokacin ina shugabancin marubuta, ana kenan, muna rigima da hukumar tace fina-finai akan haƙƙin marubuta. Na yi tsayin daka, na yi tsayuwar gwaman jaki cewa ba za a cuci marubuta ba. To na zo kuma zan tafi Jamus, ina neman gwamnatin jiha ta taimaka min da kuɗi. Na kuma rubuta ina neman taimako. Ita kuma gwamnati ko don haɗa rigima ko don sai aka aika a rabo. Da aka yi kuma sai ba da recommendation ba mai kyau ba. Na gani inda lokaci ya zan faɗa, na ga recommendation ɗin cewa na zuga marubuta sun wa gwamnati bore, don haka bai kamata a bani gudunmawar kuɗi ba, kaza kaza. Saboda haka na sayar da haƙƙina saboda marubuta. Na kuma shiga ƙalubale da dama saboda marubuta. Abubuwa da yawa da yawa dai. Amma kuma sai ya dawo daga baya sai ya nemi wasu daga cikin marubuta sai ya haɗa kai da su. Sai aka zo aka ce in dai ina kan shugabancin wannan ƙungiyar marubuta, to ba za su samu abin da suke so ba. Don haka abu mafi sauƙi su je su cire ni daga shugabanci. Haka aka haɗu da wasu abokaina, bana son kama suna, sun san kansu. Su aka haɗu aka ce za a kafa caretaker shugabanci. Shekara 3 da ban maimaita ba, na sauka, kuma wanda daga cikin abokan nawa aka zo aka ba shi kujera. Kuma wanda na neme shi na ce masa, "Ka san ana neman kujera ta?" Ya ce bai sani. To wannan shi ya fi ɓata rai a matsayin amini ko aboki ko wanda ka yarda da shi. A zo za ana, ai sai ya gaya ma. Eh, na san ana yi, sai in ce to me shawara? Sai ce kaga kawai ka rubuta sauka kawai kaza kaza. To kaga, so wannan akwai ba daɗi irin wannan, kana zaune da mutane ka ɗauke su aminai, ka taimake su, ka yi faɗa don su, kuma su zo su ci dunduniyar ka, su yaƙe ka, su yi kaza kaza kaza. To in akwai wani abu da a cikin harkar shugabancin marubuta wanda ban ji daɗi ba, to wannan shi ne kawai ni wanda nake jin har yau na kalle shi. Wani lokacin an ce in zo in yi jagorancin marubuta, wannan nake kallo sai in ga cewa kamar ba su da kirki. Kamar sun yi min rashin kirki. Ai ba duka nake nufi. Na ce kamar ba su da. Ai ban ce ba su da kirki. Kamar ba su da kirki. Wanda ya tsaya ya faɗa don ku. Duk da yake dama akwai a marubutan akwai wanda suke yan koran wani ɓangaren ne, mun san su a cikin yan koran gwamnati ne, kuma ba sa son yan uwansu. In dai za su samu wani abu, don za a murƙushe yan uwansu ma za su iya tsayawa su. Amma ni na sarayar da haƙƙina, na yarda na yi kaza, na yi kaza. Har na akwai lokacin da ma na je na kwana a gidana saboda ana son za a kama ni, saboda kawai na zama an ɗauke ni ma, an naje ma, an naje Sons of God ma ce mun ake wai ga Ojukwu ya zo. Eh, ɗan tawaye ake ce mun ga ba kuma tawaye ba ne. Abinda doka ta ce ne ba a yi shi daidai ba, muka ce bai kamata a yi mana haka ba. To abin da zai faru ya faru. Kuma wanda suka yi ba daidai ba, lokaci ya nuna sun yi ba daidai ba, kuma ga wannan dai muna kai. A ni rubutacciya nake. Ai tun da nake sau ɗaya na taɓa rera waƙa, sau ɗaya tal. Daga nan ban ƙara. Ai wanda yake so ya je YouTube ɗin Gidan Dabino International, ya je ya ga Inda So da Ƙauna. Waƙar da aka sa Sumaitu Sahibin Mama Inda So da Ƙauna, ni ne na yi ta tare da marigayi Aminu Hassan Yakasai, Allah ya ji kansa. Ni na karanta, ni ina ba da waƙa, shi yana amshi. Nasiru Ishaq Gwale, Nasiru Aljan kenan, Allah ya ji kansa, yana mana kiɗa. Shi ne makaɗi na farko na fiyano a nan garin Kano. Allah ya ji kansa ya gafarta. Mun yi waƙa ni da Aminu, shi kuma yana abin haka. Don haka duk wanda yake so zai ganta. An san take ne, ba waƙa ce wai saurayi da budurwa suna ba, a'a, background music ne aka saka. Tunda Inda So da Ƙauna gaba ɗayansa babu wata waƙa sai wadda ake sawa a bayan fage ana jin muryarta da sauransu. Wannan waƙa da ake ji, ni ne na rera ta da kuma abin. So amma ina rubuta waƙoƙi a cikin littattafai na duka, Inda So da Ƙauna, Wani Hannu ga Allah da sauransu, za ka ga akwai waƙoƙi da aka yi.
Na zo na tattara da kuma wasu da na yi. Tattara su, na ce to bari in mai da su littafi. In cike gurbi uku, wasan kwaikwayo, zube, waƙa, wanda ba kowa ke yi ba. Shi Taskar Fasaha na sa masa. Wasan kwaikwayo na kuma akwai Malam Zalimu, akwai Malam Zailani, akwai Daƙiƙa 30. Guda uku ne. Littafin waƙa ɗaya ana ce masa Ina Mafita, wasan kwaikwayon ne. Shi ma na gama na kai wa malamai na na jami'a, sun yi kace-kace da jan biro. Saboda haka sai na zo na yi masa juyin malai. Yawwa. Har gobe, har jibi, har yau, har yanzu ma sai da na rubutu kafin ka shigo nan wajen.
To, chairman.
Ai ya zama jinin jiki. Ran da Allah ya ce, bari ma ta Gambo, Gambo mijin Kudu. Ya ce, "Ba ni barin mugun kiɗin ga ko sai yadda Allah ya hukunta ko." To ga shi ma da ya zo sai ya daina kuma yana raye a to ni ma ban ce ga ranar da zan daina rubutu. Inda rabon zan daina to Allah shi ya sani. In babu rabo kuma har ya rai da mutuwa to wannan kenan. Amma ni a zuciyata ina tunanin zan ci gaba da rubutu. Amma kuma kana taka ne, Allah na tasa. To saƙon da nake da shi shine ga 'yan uwana marubuta da masu fim, duk abin da za su yi su kula da addininsu da al'adarsu. Kuɗi ba su ne komai a rayuwa ba. Za ka mutu, za ka bar kuɗi, kuma za ka bar aikin da ka yi. Kana da iyali, me ka bar musu? Me za a kalli iyalinka da shi? Abin kirki ne ko kan an kalla za a ce Allah wadai? Wannan ya kamata mutane su duba, kar su ce kawai duk abin da za su yi su samu kuɗi su yi shi, a'a ba shi ba ne. Ba a yi ciki don tuwo kawai. Yauwa, akwai ana adana sirri, ana adana magana a ciki, ko ba haka ba? Saboda haka ya kamata su kula da addininsu da al'adarsu. Duk abin da za su yi, in adabi za su yi, to adabin nan madubin rayuwar al'umma ne. Ya zama yana fuskanta rayuwar al'ummar taka. In wata ƙasa aka karanta aikinka, a ce a wannan Bahaushe ne kake faɗi, ba wani ƙabila ba. In fim ne ake kallo, wannan fim ne Bahaushe, ba fim da ake da harshen Hausa ba. Wannan ita ce shawarar da nake so in yi. Su kuma masu kallo ko masu karatu, in sun ga kurakurai, in sun san hanyar da za su sadar da saƙon gyara ko kira ga masu yin aikin, to su je su same su, su ba su shawara, sun sauke nauyin da ke kansu. Ba zagi ko suka ko cin mutunci a bayan fage baya gyara mutane wannan. Bayanai masu daɗi da.